Jamila? Jamila? Menene wani ya fito miki a fuska haka?
Ma'ina.
Fuskan ki mana.
Me wannan a fuska na? Me a fuska na? Na shiga uku.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Me haka kuma? Tun ɗazu jiran ka nake, fitowar ka nake jira, hayaniya nake ta je, yau kuma me muka wayi gari da shi?
Na ransa da Allah ni wannan masifa dai na rasa da menene yake kama. Masifa na yau daban, na gobe daban.
Ni yanzu abin da yake faruwa nake so in ji.
Ai sai dai kin shiga daga shiki da yake gani. Idan ki ya gana miki. Shiga. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kin ji kenan?
Menene yake faruwa haka? Wai menene wannan yake damun yarinyar nan wari haka?
Ni ne ban sani ba. Mun kwanta jiya lafiya lafiya. Da safe nan mun tashi kawai naga kuma kuraje yanshu yanshu wannan sun fito mata. Na ce to wannan kuma wari ne tana yi.
Aradu, wannan ba kuraje ba ne kawai ba fa. Ni wannan warin da take yi shine yake ɗaga min hankali a gidan nan fa. Ba fa kuraje ne kawai ba fa.
To menene ya same ta ni kawai?
Mai gida, ni fa wannan abin da yake faruwa fa a Jamila, gaskiya ina ga akwai sa hannu fa a ciki. Ni fa ina zargin yaron nan Garzali fa.
Da Allah, da Allah Sa'adatu, da Allah saura, da Allah. Kada muna cikin wata fitinar mu sake jefa kanmu a cikin wata fitina. Duk mutumin da bai da kaddara ba, to me mutum zai da shi?
Ba za ka gane ba, duk namiji idan ya nemi auren yarinya bai samu ba, ba abin da baya iya faruwa. Ni dai duk zargin da nake yi, wannan abu da yake faruwa, Garzali shi ya jefi yarinyar nan gaskiya.
Da Allah abin da nake so da ke, da Allah, da Allah abin da nake so da ke. Gaskiya Sa'adatu, baran gaya miki. Ni in ma ke kina zargin wani abu, ni ban zargi komai ba. Ki mu bar wa Allah wannan al'amarin, ba na son abin da zamu zo ba ana cece kuce da mu.
Mai gida, abin nan da sa hannu a cikinsa. Ni fa ina tunanin wannan yaron Garzali fa, ba yanda za a yi a ce namiji ya nemi auren yarinya bai samu ba. Tun da aka yi auren yarinyar nan muke cikin masifa, daga yau wannan sai gobe wannan sai jibi wannan. Wace irin masifa ce wannan? Kamar akan ta aka fara aure. Wannan jifa ne, wannan asiri ne gaskiya.
To ni in kina so ki ji magana ta, ki bari mu bi abin cikin nutsuwa da hankali.
Jifa a Wai gurin waye nufa?
Wannan shine kawai.
Ai kowa ga abin nan ya san jifa ne, in dai kana da hankali ka riga ka san asiri ne ai.
Jifa a duhu, jifa a duhu.
Haro, haro.
Jifa a
Wannan ya fara bani tsoro fa. Wallahi na fara ji a jikina kaman kaikayi ne yake son koma kan mashakiya. Ji nake kaman abin da muka shuka za mu girba.
Kai dai Habu, bari. Na rantsi da Allah idan ka ga yadda jikin Jamila ya koma, abin zai baka tsoro. Gaba ɗaya ta zama kamar kabewa fa.
Shi ne abin da yake bani tsoro.
Ko ina jikinta zubar da ruwa yake.
Shi ne abin da yake bani tsoro. Saboda idan ma cuta ne ko wani alhaki ne, ai kai ya kamata ya kama ba ita ba. Tunda kai ne garwa ta da masoyanta.
Kai Habu, wani irin magana kake faɗa? Ya kama ni ne ko ya kama mu gaba ɗayan mu kam? Habu, ka manta irin rawan da ka taka kenan.
A'a, dura wannan ni komai nayi ne fa dan kai. Kai ne kayi kiɗa, ni kuma nayi rawa. Abun da nayi ne dan faranta maka rai fa. Ba yi fa komai dan kai na ba fa, ni fa dan fa kai ne fa nayi fa. To.
Jamila, yanzu a cikin wannan yanayin kike, cikin wannan halin kike? Tab. Jamila, kina cikin wani matsanancin hali. Wannan halin da yake ciki Jamila, idan ba mu iyayenki ba, waye zai iya zama da ke? To ya zami? Ai dole mu haƙura, mu ne iyayenta, mu ne za mu haƙura mu zauna da ita. Wannan ciwo da take da shi mai ɗoyin masifa da take buga ɗoyin nan, in ba mu iyayenta ba, waye zai iya zama da ita?
Sai Garzali ina.
Kaɗai zai iya zama da ni a kowace irin larura da nake ciki.
Ito, haka ne. Saboda aini Garzalin nan shi nake tunanin shi ya miki wannan asirin da ya same kiki wannan zuba uban ɗoyin a zaune. Cap.
Garzali ba zai min haka ba.
Kina da tabbacin hakan ne?
Saboda an zalunce shi. An ɗora mishi ƙazafi.
Haro, ina gudun fa maganar da Hannu ta akan Jamila. Kada mutane su fara jifanta da maganar nan fa. Kasan wannan asarar da aka yi ta satar nan fa za a iya danganta shi da auren Jamila fa.
To ni kaina ma dai da Hanne ta yi maganan nan na jikina ya yi sanyi ƙwarai. Saboda ka san akwai masu mata fa da suke da irin wannan larura.
Amma ni ina jin labarin kaɗa dabbobin ka fa, Garzali ne faɗo min a rai. A radun Allah Garzali ne. Saboda zai iya jin zafi a ran shi na ciwon satar da muka kala mishi. Shi ma ya rama don ya ɗauki fansa. A radu.
Ni kwata-kwata dama ni ma ban kawo shi a raina ba.
Ni ma a raina daga baya da na yi tunani sai na gane kaɗo ne, ba lallai wannan dabara ya aikata haka ba.
Gaskiya magana da Hanne ta yi akwai abun dubawa a ciki, saboda tana iya yiwuwa Jamila tana da irin wannan larura na camfi.
Kai, ka cire camfin nan daga ranka fa. Saboda magana camfin nan kwata-kwata babu kyau. Lokaci ne kawai zai bayyana. Muddin ciwo ya ci gaba, ya ci gaba da faruwa, to lokaci zai bayyana. Gaskiya za ta tabbata. A radu. Ba, ni na gaya maka haka.
Gafara, don me kuma?
Ta. Lalle. To ai kuwa ya kamata ki sani cewar Garzali fa ba wai ke kaɗai ya rasa ba dan bai samu auren ki ba. Komai ma a rayuwarsa ya yi asarar shi. To mutumin da ya zama yaka ce mujiya a cikin al'ummar da ya fito a cikinta? Oh, wayannan yaran ita da mijinta. Dole ma, dole dama su girbi irin wannan abin da suka shirya.
Oh, cap, ashe ga inda matsalar take ma kenan. To ai kin gani maganar da Hausawa suka ke faɗa kenan. Abin da ka shuka na arziki idan ya tashi shi zai fito ka girbe shi. Idan kuma ka shuka na tsiya, wannan na tsiyan ne zai fito ka girbe shi. Kin ga shi kuma alhaki kwikwiyo ne. Kwikwiyo ko tun yana ɗan ƙarami yake girma har ya zama babba. To kin ga ga yanda abu yake.
Abu ɗaya nake neman alfarma a wurin ku. Ku yi gaggawar neman afuwa a wurin Garzali. Ku nuna wa duniya cewa ba shi ya wannan ƙazafin na sata ba.
To, za mu yi ƙoƙarin hakan. Daga nan ma muna fita, za mu yi ƙoƙari mu je mu same su don mu san irin magana da za mu yi. Allah baki lafiya.
Ka yaro yaka. Zo, zo nan yanga. Zo. Do Allah, taimake ni ka ɗora min shi a gadon bayana. Dakata, dakata, dakata. Yaro, kana cikin matsala ko? Matar ka ba ta da lafiya.
Ƙwarai da gaske, kuma ba ni da burin da ya wuce ta samu lafiya ɗin.
To ina so in taimake ka idan kana da buƙatar taimako.
Ina da buƙata ƙwarai da gaske.
Ka je cikin gona naka, akwai wata bishiya da in ka yi noma kana zuwa ka huta a ƙarƙashinsa. Akwai za ka ga lema wani ɗan dansi dansi. To ka duba gefe nasa za ka ga kullin magani. To a gefensa za ka ga wani kullin magani. Ka doke shi ka je ka samu wani guri a gefen gona ka. Ka kira suna Habu Habu ka binne shi. Insha Allah mata naka zai samu lafiya. Ka je ɗauko dura mun.
A gadon bayana.
Jifa a duhu, yayi jifa a duhu, yayi jifa a duhu, jifa a duhu, wai gurin waye nufa? Jifa a duhu, wai gurin waye nufa? Jifa a duhu, jifa a duhu, jifa a duhu, jifa a duhu.
Mero, ki tashi ki ɗauki abincin Jamila ki kai mata. Kin sani kai yunwa ta ƙarasa ta. Kin san fa haƙƙinta a wuyan mu ya rataya.
Taɓin, ba ki ga irin aman da na jiya ba saboda shaƙar warin ɗakin ta da na yi. Har yanzu ban dawo daidai ba, sai dai in Harira ta kai mata.
Wallahi ba zan kai ba, sai dai in yunwa ta kashe ta.
Shikenan. Tunda ku ba za ku je ku kai mata ba, ni bari in je in kai mata ko dan saboda haƙƙin rai ai.
Wanda kike yi ne, Hanne?
Ina mata kallon ƙwab ne mana. Ina so in gane kowane irin al'amari ne zai faru da ita. Kin san yarinyar nan tsoronta nake ji, duk lokacin da canji ya zo a tare da ita fa sai wani al'amarin ya faru sabo kuma.
Gaskiya kan abun al'amari ne. Yau ka kwanta rashin lafiya, gobe ka tashi da lafiya, sai ka ce wani abun almara. Wannan abun akwai ɓoyayyen al'amari a cikin shi.
Salamu alaikum.
Habu? Lafiya, Habu?
Ina fa lafiya.
Yau kuma wani asara muka yi?
Babban asara muka yi wanda ba za mu mai da madadinta ba har abada. Mota ya bi da haro. Haro babu.
Haro babu? Haro babu? Ai na ji a jikina, na ji a jikina ƴan baƙin cikin yarinyar nan wallahi wallahi. Ai dama.
Kai Sa'adatu, wannan abu ba tun da ya faru, tun ranar da ya faru kawo yanzu, babu wani a cikinmu ko mu ko su da ya zauna ya huta. Wannan wace irin masifa ce? Lallai taɓa haƙƙin ɗan adam ba ƙaramin al'amari ba ne ba.
Ni fa nake gaya maka maganan nan. Ina hutu? Kana kallo yarinya kirikiri an mai da ita karfa. Sun ce mata karfa, sun ce a'a, yarinyar nan idan duk ranar da ta fito tana fara sai wata masifa ta faru. Kansu sun mutu, kajinsu sun ƙare. Ai taɓa hakkin ɗan adam ba ƙaramin abu ba ne ba fa. Shi yasa fa ita fa a rayuwar nan mutane ne ba sani ba, billahi lazi ko ta kalma ka zalunci mutum sai Allah ya saka mai, ballantana irin waɗannan abubuwan da suka faru. Mu sai dai mu nemi gafara a gurin shi ya daɗa yafe mana, ko ba gaskiya ba? Samun sukunin shi. Amin wa alaikum salam.
Yau kuma ga na tsaye.
A to ai mai gida na ga kana ta cikin jimami ne. Shi yasa na amsa maka. To leƙa ka gani wa yake, Allah ya sa mu ji alheri.
Bari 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 in ji mai sallaman nan.
To.
Wallahi gaba ɗaya ne jikina a mace yake wallahi.
Ni yanzu gaba na faɗuwa yake yi idan na ji an yi sallama wallahi.
Ha.
Barka da yamma.
Yau barka dai. Ma lafiya?
Alhamdulillah.
Waye yake sallama da Marka ne?
A ni ne na zo ne dama, na zo in gaishe ta.
To. To. Yayi kyau, ba laifi ba ne ba. Amma dai kaga wannan rashin ba wani daɗewa aka yi ba. Yanzu yanda ka zo ɗin nan, idan mutane suka ganka sai su yi zuwan naka wata mummunar shaida.
Sai su mai zuwan gani za kamar da wata manufa ka zo.
A'a, dama ni ma ɗin da ya zuwa ne dan ganta, sai kuma in mata gaisuwar rashi, shine kusan dalilin zuwan in mata gaisuwar rashi.
To abin da nake so da kai Garzali, ka yi haƙuri. Mun gode, Allah saka da alheri. Ni ina gudun kada mutane su zo su riƙa ma wani irin tunani akan wannan zuwan naka. Yanda ka zo mun gode, zan kuma koma zan gaya mata. Allah saka da alheri, Allah saka da alheri. To.
In aka ajiye cokali ya fi ni girma, ya fi ni ƙiba. Ƙiba irin tawa, wace irin masifa ce wannan? Kai, Allah ya rufa asiri. A'a, haka dawo ne? Ya na ga ka shigo jikinka kuma ya sanyi, ko wani abin da ya daɗa faruwa?
Wallahi yaron nan ne Garzali. Shi ne ya zo zai jajanta mata abin da ya faru. Shi gaba ɗaya ma duk wannan abin ba ma ya tunaninsa abin da aka yi mai. Kai, wallahi mun ga takanmu.
Ka ga maganar da Jamila ta faɗa, ta ce Garzalin nan ya fi son tafiye da kowa a duniya. Maganar yarinya ta zama gaskiya.
Bari in je in same shi ko?
A'a, ki je ki same shi ina? Haba Jamila, me yake damun ki? Ba mu fita daga cikin wata matsala ba kuma ke neman ki narka mu a cikin wata matsalar? So kike za a ɗebi magana a ce mijin naki daga mutuwa kin fara zuwa gun maza? Magana dai aga shi ta riga ta tabbata, da mun shi yasa ake cewa gaskiyar ka ba ta karewa sai dai ƙaryar ka ta ƙare.
To ban da abinta ma yaushe yaushe ma aka yi mutuwan nan. Ni ma ɗin abin da na gaya mai kenan. Na ce masa to yanda ya lallaɓo ya zo Allah ya sa ba wanda ya gan shi.
In ya tafi ba? Gaskiya dan yanzu idan aka gan shi wani ƙalubale ne akan mu fa. Gwara ka ƙyale shi ya tafi. Ke kuma ki zauna Ubangiji Allah ya duba ki. Wannan cece ku ce da aka rinka yi da sharrace sharrace na wa'annan mutane ba abin da ya daɗa. Ni kan ba abin da ya daɗa min wannan abubuwan sai masifa da bala'i duk na bana tsiyaye na rami.
Wallahi kuwa.
Ka san yarinya ce sai an mata uzuri. Ba komai.
Jadu? Jadu?
Na'am mama.
Ban ga Garzali ba. Na duba kan babu inda yake. Wai na duba in leƙa ɗaki in gani yaya. Na ban ga shi ba.
Kuma baya ban ɗaki?
Yau Shatu da a ban ɗaki yake da ba sai ya gyara murya ba tunda ya ji ina ta kira ma.
To ai kuma na ga watan shi 5 bai fita ba. Ko dai ya fita waje ne.
To wa ya sani? Wa ya sani wannan al'abun al'ajabi?
Assalamu alaikum.
Amu alaikum assalam. Daga ina kake?
Na je gidan su Jamila ne, mama.
Gidan su Jamila? Yanzu me ka je kai mata?
Na je in jajanta mata akan abubuwan da suka faru.
Idan da har wulakanci da fitina da ka fuskanta a sanadiyar ta bai sa ka guje ta ba, to mu kuma bai kamata ka yi sanadiyar jefa rayuwarka da tamu cikin wani sabon tashin hankalin ba.
An riga an canfa Jamila. Ba lalle ba ne kai idan ka aure ta ka tsallake abin da tsohon mijinta ya tsallake.
Jifa a duhu wai gurin waye nufa. Jifa a duhu wai gurin waye nufa. Jifa a duhu